Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Manai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bai ɓoye muku ba, kowane ranar Lahadi ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Najeriya, mukan kawo muku shiri mai kayatarwar gaske wanda muka yi mata suna Rayuwa. Gabanin haka kuwa za mu shiga zauren Allah mu roki dukkan alhairi a gun Allah. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Allah ya rufa mana asiri, muna fata muna kyautata zato ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, isa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa zama hutu gare su. Waɗanda ke cikin rahama Allah, Allah ya kare rahamansa kansu. Waɗanda kuma ke cikin sanani, Allah ya tausaya musu. A waye gari halin rayuwa, masu lafiya cikinmu Allah ya kara muna lafiya. Waɗanda kuma ba mu da lafiya, Allah ya ba mu lafiya da abin da za mu ci mu yi sutura da shi. A daidai wannan lokaci mazauna aure Allah ya zauna da su lafiya. Marasa aure kuma waɗanda ba su da aure, Allah mun roke ka kai musu zabi mafi alheri. Diya na musulmai waɗanda suka karkata, Allah ka shiryar da su kan hanya madaidaiciya. Waɗanda kuma ke kan hanya, Allah ka kare barinsu. Ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin dakunanmu, gidajenmu, unguwanninmu, duk duniya inda ake zaman lafiya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Inda kuma akwai tashin hankali, Allah ya kawo mana saukin shi. Ya Allah mun roke ka, yan waye mu sun fita kasan waje nema arziki, takardar zama, ilimi, duk alhairi da suka je nema, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke nan gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin sana'a mu. Waɗanda ba su da shi kuma sana'a, Allah ka musu dalili. Ya Allah, kai ne Allah. A waye gari mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah kai musu dalili su samu gidajen kansu. Waɗanda kuma muke cikin na kanmu, Allah kai mana kariya. Daidai wannan lokaci, kamar da muka saba kyautata zato, Allah ya kiyaye mu, ya kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, dukkan kiyayewa Allah ya kiyaye mu da shi kamar yadda ya kiyaye Alkur'anin shi mai girma. Daidai wannan lokaci dukkan wanda ke kallon mu, kowa na da niyyar sana alhairi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ji kukanmu, Allah ka karɓi dukkan addu'o'i da muke kawowa gabanka. Allah, ba mu kadaita ka da kowa ba. Ya Allah, kai ne wanda muka dogara kanka. Allah mun roke ka, ka ji kukanmu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke, muna masu cewa Allah ya saka muku da alheri, domin kuwa addu'a mutum biyu ke yi, da mai faɗi da mai amshi. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo sunan shirinmu Rayuwa. Yau kuma za mu shiga cikin wata rayuwa. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa Manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun. Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laisa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min addu'a'i. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai boyo muku ba, na sanar da ku cewa shirinmu, sunan shirinmu Rayuwa. A cikin rayuwa za ka ga abubuwa daban-daban. Yau mun gayyato babban bako, Mas'ud Zakari. Mas'ud Zakari shine babban bakonmu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji.
Mas'ud, barka da zuwa Gidan Gaskiya TV.
Na, barka ka dai.
Na yi matukan farin ciki kuma na ji daɗi da samun ka, domin kuwa da muka yi kira ka amsa kira. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
To jama'a, a yau babban bakonmu, kamar da muka gaya muku, ana ce mishi Mas'ud Zakari. Dalilin kawo shi shine muna so mu yi karatu kadan tare da fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An waye gari wasu kwanaki har wa yau, haihuwa na Allah ne. Wani ya samu ya yi ma Allah godiya, wani kuma ya samu amma bai da Allah godiya ba. Saboda me? Wani haihuwan in ya zo, sai ka ga wasu iyaye, musamman ma iyaye maza, in an haifi yaro da ciwo, ko makaici ne, ko gurganci ne, ko a waye gari irin yaran da yake suna da tabin hankali kadan, sai ka ga 'yan waye na ba da shawara wai a je a yar da su ko a je a kashe su. Nan Accra mun ga wani abokinmu da aka waye gari ya haifi irin wannan diya. Dangin matan shi suna masa mishi cewa ya bari a je a hallakar da yaron nan saboda yaron ruwa ne. An waye gari bawan Allah ga da ke zaune, wannan abin ya cika da shi. Lokacin da aka haife shi, mahaifin shi da ya ga cewa ya sauko duniya da hali na ciwo, sai mahaifin ya ki yadda cewa dan shi ne, yana kora, ya nemi ma shi ma a je da shi, a je a hallakar da shi kamar yadda aka saba yi. Jama'a, wai waka bakin mai waka shi ya fi daɗi. Za mu tattauna tare da dan'uwanmu Mas'ud Zakari, ya so mu ji fira da shi ma zai da mu. Haji Mas'ud.
Na'am, Alhaji.
Ka feel free?
Oh, na yi okay, Alhaji.
Ka yi okay?
Na yi okay.
Kana sure?
Na yi sure.
In an buga Waka yanzu ka iya kai rawa?
Lalle na yi rawa.
Ka iya kai rawa sosai?
Eh, na yi rawa sosai.
Ok. Masaudu, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ka ji wani maganan da na yi.
Na'am.
Yau muna ma Allah godiya yanda yau kake zaunin ga. Wai kowa na son mai kyau.
Haka.
She wanda bai samu ba.
Samu ba, haka.
Na farko, mahaifiyanka da mahaifinka suna duniya?
Na'am, suna duniya sosai.
Ko?
Na'am. Suna nan da lafiya.
In za a dora kan ma'auni a duba hidima da aka yi tsakanin uwa da uba a gunka, wane ne ya yi hidima da kai sosai?
Na ce mahaifiya na.
Mahaifiyanka?
Eh.
Allah ya saka mata da alheri.
Amin, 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 amin.
A takaice, me za ka so kai muna fira game da kai a zaman ga da muke yi?
Na'am, to, kafin fara magana dai, ina son use wanga babban platform in gode ma Alhaji ne ya bani wanga iko ne na zo nan ga. Sannan na biyu shi kuma ina so in gode ma waɗanda kuma suke duban mu live ga. To, mahaifiya na dai gaskiya ta gaji sosai kaina. Ta gaji fa, domin ni an haife ni Kumasi. Kumasi aka haife ni, Abuakwa Zongo. To, da take da ciki na, akwai wasu ababe da dai yake damunta da take da ciki na, domin ta tashi da kuka.
Wato ita ke baka wanga labari?
Ita take bani wanga labari. Kuma abin da ya sa ma fa ita ma ta zama Kumasi ne ba domin kakanta. Allah ya mata, ta markace, like, Idonta ta rufe sa.
makanci. Bi ma'ana kakanka ba ta gani.
Eh, kakan ita mo.
Kakanta ita ba ta gani.
ita mo, Eh, abin da
so she ta je ta zauna kusa da ita domin ta duba ta.
Duba ta. Kuma Kumasi da kanshi ma ya zama kuma family house su kenan. Isa kuma wannan gida da kanshi ma fa in ki yare kankare ka doki ciki duka, da fi a kore ki. Amma domin tana duban kakan nan, isa ba kore ta ba, aka bari ta akan. Isa in ji ta dai wai da take da ciki na, ta tashi kafanta ya jujjuye. Ya fara mata ciwo tun cikin kamar 12 da safe, which is 12 a.m. Ya fara mata ciwo te har zuwa kamar cikin 4 in aka kira sallah.
Asuba.
Asubahi, aka kira sallah shi abin ya sauki. To, da akan te sa na to ta haife ni nan. Na to ta haife ni, in ji ta ma, na da ta haife ni ma po she akwai kakana mace, which is ta side babana. Dai da ta haife ni, domin ni tagwaye suka karbe ta haifuwa, tagwaye mata biyu. Yasa dai da ta haife ni na ma po da kanta ba, she akwai kakana na mace ta side baban nan, tana cikin dakin nan. Sa tagwaye nan sun gan na aka haifa ni, sun gan tana mashin kafanta. Kamar iri mutum ya daina kafanta hakan nan. She suka kore ta, sa an kore ta da fita wanta she aka haife ni. In ji mana abin ta koro miki ne. Sa aka haife ni aka ce ma babana kamar, to ga abin nan muka samu. Amma yaro ya zo kuma ni kuma na aka haife ni shi ji,
cibinka.
Cibi nan nan.
Ya lauye kafan.
Ya lauye kafan. Sa na aka haife aka ce mai kamar, domin cikin kamar 2 days, 3 days na aka haife shi kafan ne kamar yana juyewa. Sa na aka ce babana kamar ga abin nan muka samu. In ji shi, wai shi tun da aka haife shi cikin gidansu, ba taba haifi mai ciwo ba, sa ni ba diyan shi ba. Eh, wai ni ba diyan shi ba, domin cikin gidan nan ba haifi mai ciwo, isa ni ba diyan shi ba. Ari kakan, in ji man shi ma fa da kan ita ma ta amince kamar ba diyan
shi ba. Jinin gidan
ba jinin gidan nan ba ne. Ka fahimta? Yasa mana ta yi wahala da ni tun Kumashi. Te domin na aka haife ni nan, shi kafan da kanshi ya gama akan bai budewa, isa bata ta goya ni. Ka fahimta? Kuma na aka yi ma babana magana ta aka ce mai kamar an ya sa yaro cikin kwalba kafan yayi normal. Wallahi, wallahi, Alhaji ban bi ka ba shi rantsuwa. In aka ce land, ta side suna da land sosai. Amma ya zama ya ce kamar bai da kudi ya biya a sa cikin kwalba. Wani ta kuma wai kwalba na kamar 1 cedi ko nawa ma ne ake samu. To wallahi ba su da shi.
Isa da dabara, dabara, dabara ma ne te ari. Domin na aka haife ni ma fa cikin kamar 2 years, 3 years nan ya zo, no, cikin kamar months na ma fa ya zo, ya zo ce a bani magani. Ya zo yana yob ma na kamar a ba da magani, yaron ne, like a bashi magani sha ya mutu, ya so komi in yanka. Amma mana bai haka ba. Kuma da na samu 5 years, 4 years nan, abiyan mana kuma ita ma ta bi ma ta ce mana kamar akwadaa wei ɔbɛha wo.
Yaron ga ya dame ki.
Yaron ya dame ki. Zai zo ya dame domin wanga bai da amfani. Eh, bai da amfani. Domin mai ciwo ne, kullum na rufe kasa, me yasa simple, akwai simple way na ake yi. Nemi cap, ka sa magani cikin ka ba su. Ya sha ya wuce kawai. Ba ganewa. An ce maybe ai kwana ne bai tashi ba.
La ilaha illallah.
Duno nan duka, mana ba ta yi ba. Domin shi wani ta kuma sha na mata biyu biyu. Domin shi ne samun kudin ta kuma ya mata ƙarfi, domin ta haife ni nan, Allah ba ta samu kuɗi. Samun kuɗin ta na mata ƙarfi. Sa da dabaran ta ta yi tana da kunu kadan, kadan, kadan daga Kumasi na tana ta karɓi kayan mutane ta wanke, iri ana dafa abinci ta wanke kansuna da su ababe tana yi duka. Isa kadan, kadan, kadan ta samu 20 cedis. Ta je ta yi min first operation. Kafan ne samu ya buɗe. Like, yanzu an ya goya ni. Wurin ne samu ya buɗe. Da kadan kadan ta. Isa ya zo kai tana samun kanta, domin tana da kunu yanzu, ita da kanta tana da kunu, har ta samu yara mai yasa ya bari kasuwan ta zo yana ci. Sa da ciki no kadan, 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 Allah ya doki ran kakan nan. Allah ya doki ran kakan nan. Sannan Allah ya doki ran kakan nan, na ga to, tun da kakanki ta rasu dai, ya fi ki koma zama Accra, domin wurin nan manki take. Anko, ita ma alkawari na ta yi da kakanta ni ba, domin kakan ya faɗi mata duk inda da ta duka take yi. Duk inda da ta duka take yi. Kuma Allah ya ji kan kakan. Sunanta Rahmatu. Allah ya ji kanta, domin ba domin albarkacin ita ba, da ko ni da ita ga mafun da ba mu a duniya, domin ya zo ake babana ya je, domin baban ina son shige-shige. Ya zo kai, ya je ya kawo mata kwan fari.
Kamar farin kwai.
Fari kwai, kamar ta dafa ta ni da ita mu ci. Isa na ita ma ta shi ta farma kakan, shi kakan ne shi kaki. Isa wannan ma fa yana cikin bari har yau babana na suruta. Domin ina ga kamar na baki abu ki ci, kin ci, ta ce eh, amma ina ga bai gan wani abu ciki, bai gan abin ne buƙata ne, bukatan shi bai biya ba. Isa wannan ma na ciki bari har yau ina suru mana. Haka sa na ta mutu muka zo zaman Accra. Wuri na kuma wurin ummanta ne. Kuma umman nan kuma ta yi aure, ba baban nan ba, like, in ce Stepfather.
step.
Su ma suna da yaran su fine. An fahimta, kuma ɗakin ba babban daki ba ne. Balle ni da ita, kuma shi daki nan muna da yawa. Isa ya ƙarshe ga stepfather nan yana cin fada. Ka gan ko? Stepfather kaga yana cin fada, shi ma Allah ji kanshi Mr. Mumuni yana cin fada. Isa tana kamar if that's the case there, da ya fi ta bari ne zama wuri babana daga Kumasi. So ita ta kama hustling ta nan ganga. Sa ta bari an zana letter aka kai ma babana kamar to ni nan kama yaro domin inda take ganga ya bari chances da yawa, ba ta samu chances da yawa. Sa da aka zana letter shi mai reply letter na kamar in aka kawo ni Kumasin nan, an zo a zo a iske kasusuwa na wurin. It's two option. It's either an zo a iske kasusuwa na ko it's either a sai wheelchair. Domin shi wani ta baba daga shi na da wani aboki, shi ma kafan shi guda na mai ciwo. Shi aboki ne ya shawara shi kamar ba aya kawo yaro ma mu sai mai wheelchair, ni da shi mu ta zo bara. Ka bai da is either ta zo ta iske kasusuwa na ko is either a sai wheelchair in ta zo bara na kawo musu kuɗi. Anko. Sa mana ta zo ta kiya, amma ya zo ya kai kan ake ba ta pressure, wuce da yaro, me da me da me da su abin ga domin ɗaki ai kankan. Domin wani bi mu waje muke kwana. Wannan 2005 waje muke kwana. Kaga cikin hadiri ma amfo. Ita tana bari cikin ɗaki, amma ni domin ni da ita ne zan bai kaga shi mana na join ƙarƙashin kujerar nan. Kaga hadiri na bum, amma Shi ni muna kwance ƙarƙashin kujera, shi tana bisa. Sa ta fafo shi kamar na kasan shi ta fushi. Abu dai sa cikin wannan nan da roko Allah ta da sa pressure ne zuwa tana ga ba masa, ta kai ni ko ya kai ta kai ni. Sa kafin ta yi wannan process na duka, shi tana plan ma ta bari in je school nan ga kadan. Amma ko school da kai ni duka, yaran na tsoro na. Domin kan nake rarrafe kasan nan, suna tsoro na. Ka gan ko suka gani ina musu kaman kare, ina musu kaman abin ba su taba gan ba. Isa kaga na je kowane school ba da jimawa shi ga kaman an kira ta, an ce mata yaro ba bar ya continue school nan kuma da yafi domin yana ba yaran nan tsoro. Isa wannan ma na ciki ba na zama gida na jima. Sannan na je school. Isa na zama gida at the age of 9 years. Allah ya jikan Malam Bature daga Mamobi. Shi yana da wani private school daga Mamobin nan. To shi ya ce ma, domin malamin umma na kenan. To shi ya ce ma umma na kaman in sun ci sun so, Allah su ji tsoro, shi ya karbe ni. To shi ya karbe ni school. Ina zuwa kadan, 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 kadan. Har aka sake school na aka kawo shi wanganga bayan Malam Mustapha.
Ya Jalal.
Ehe, bayan Malam Mustapha ga shi aka mai da school nan Alwalid.
Alwalid.
Alwalid. Isa wurin kuma na continue kadan. Isa wani bi cross titi na shi da ba wani kuɗi. Me shi tuma da ni titin nan.
Saboda babban hanyar mota.
Saboda babban hanyar mota. Wani ma yaran nan ma ba su son su goya ni. Suka goya ni, ina bar bayan su na dauda. Isa wani bi shi na yi tafiya da konto na te in zo bakin titin nan, shi wani ya daga ni tuma da ni. Saboda yasa da wannan na duka na cikin ma na gama ga school fees, ga abin ga ba ta iya, ga pressure sa da ta mi da ya fita barin je wurin babana, abin da za su yi mi duka su yi mi ta gaji. Yasa processing wucewa na kenan shine ranar guda ba nake zuwa wannan makaranta, shi nake zuwa wannan school ne, shi ban zuwa makaranta o, amma school kawai nake zuwa. Amma school na already ma shi ana yin makaranta da school. Amma just that ban zuwa nan Saturday and Sunday nan. Yasa ta yi niyya in wuce. Yasa ranar guda cikin abokinaye na, waɗansu suna zuwa school, makaranta Saturday and Sunday, suka ce to yau da su ja ni su kai ni makaranta. Yasa sun goya ni muka je makaranta, muka je muka yi karatu guda biyu. Sai suka ce akwai wani library daga Kandan mun ganga, adjacent to the Central Mosque mun ganga. Isa suna so su je su koya, isa mu je gaba ɗaya. Sai suka goya ni. Uzaif ne ke duka, Allah mai albarka. Isa shi da Kanya suka goya ni, isa na goya ni aka kai gaban library, da mu shiga library, shi ta ana jara babban library ne. Shi suka ga bature na bisa. Shi suka ce ga bature na bisa ganga diya no. Shi suka duba suka ga kaman na kawo kuɗi gida. Isa da su soke ni so in bi wannan lane na bature da ke ne, so bature i gani i ba da kuɗi, shi mu sai ice cream. Kuma ni kuma one thing about ni, ma na Allah mata albarka.
Amin.
Wallahi, na na girma na realize kamar dai ba bugu na take min, kamar na gan wani, kaga wani na cin abu, ina son i bani nan. Bugu ne ke min duka, ashe domin kana condition ne kenan, na yi kama da mai bara complete. Isa bugu da take min ba ta son in fara koyo tun kankani na. Amma shi wata kamar gane wo, amma da na girma na fufuru kamar ashe tana gwada min hanya mai kyau. Isa domin wannan nan ya bari har wani ya ba da kuɗi ma ina like, maybe na je masallaci je sallah, ka gana wuce da mika min kuɗi, Allah ina jin kunyan karɓi. Ina jin, isa ta koya min, isa wani na suka fara na abu shi ina so ina kan dan je ganga bature ne gani ba alan ma na ta buga ni. Wallahi ban zuwa. Isa ni ma abin da ke tsoro wannan time shi dushi. Shi suka daga dushi suka ce kamar Allah mu sun kpawo ni. Kuma ban je ba, a titi nan sun wuce su bari. Isa shi naka daga dushi nace to bari in zuciya. Isa na zo na bin shi bature na bisa. Na ta gani tana kama kai, stop that boy. Da na ji stop that boy na part da yake zuwan da shi na tsoro shi sai nake zo da shi na doki guduwa don tuma da sita wayan tuma. A da aka kama ni, ina ta kuka na kama na cause problem. Bature zo na kama ya suna na me da me, turanci na ban ji. Sa shi wannan part ne ke translate mi. Shi wanda ma suka push na zo da shi zo sai wani wuri o.
Aka tambaya suna me da me, na faffadi. Bature ya ce me nake so. Shi akwai wani ice cream wurin nan. Har yau ina gan shi still kuma ice cream yake sayarwa. Shi na ce ice cream ga nake so. Shi aka ba shi, na ce da abokinaye na kuma shi aka ba su. To, inda ni ma Allah ya mini ami kenan. Sani na kai gida ce ma mana aje mada na samu bature sun bai siya ta bai siya tana go kai wani bature ka samu bari haka. Na ce oh, wai sun biyo ni ma su zo. Ce to a duba abin da Allah dai domin ba da jimawa da aka wuce kuma shi a fahimta yasa bature.
Mace ne baturiya.
To, na gode. Baturiya ta yi kana da ta yi ta sa inda nake shi ta biyo. To inna manina da family suka gane kuma ashe abin gaskiya ne. Sai suka tambaye ta questions da yawa kan na aka yi me da me da me da me. Aka yi maganganu da yawa, aka yi komai aka kare. Shi duba albarkacin yaran nan da itan nan, shi na koma na gamu da wasu turawa mazaje. Shi wani ta da bude babban library ne sa an bari wasu turawa na suke shoot irin Hollywood movies na wasu soko. Isa su na suka suna handle camera da sa isa da suka zo su suka gani nan, shi su suka so batuna suna kama to da hakan dai sun tanye gaba da yasa da wannan year 26 da shi na da turawa fudu na suke so su saya min. To ina so a bari in fari wani abu da na face cikin da nake kasa kadan sannan kuma to na turawa na. To da nake kasa da nake rarrafe domin tashi takalmi nake sa hannaye na. Ina ga tambayan mana me yasa ni, domin na ga kamar an haife yaro gaba na, an yi ciki yaro, a haife yaro, yaro ya fara rarrafe, ga ya tashi na tafiya, me yasa ni ban tafiya? Wallahi shi ba understand me yasa ni ban tafiya. Ina ga na rarrafe kasa te na gaji. Shi da cewa ko Allah ka yi tafiya. Wani bi ma zama kan kujera in ce hey, an ga nake son tafiya, an ga nake son tafiya. Wani bi ma yi mafalkin na tafiya. Sannan kuma challenges da na fi face da nake kasa ya zo ya kai waransu mutane ba su son na kusa da yaransu cikin gidan da muke cikin Mamobi. Wannan magana ban mantawa da, domin time ina 8 ko 9, ban mantawa da. Ni kuma kan na Allah ya yi ni, Allah ya yi ni yara na so na sosai. Inda nake yara na nan. Kuma kan nake nan ana sai min kayan toys domin kar in feel pains ma nake no. Za bari ina son wasan toys. Sa shi ga na gama yaran nan muna wasan toys. Sai sa cikin gidan nan akwai wani mutum cikin gidan nan. Shi na ga yaran shi best ne, sa bai so yaran na kusa da ni. Domin wai na ba yaran nan cholera. Domin kan nake tafiya kasa nan, wai na ba yaran nan cholera. Zaka ga kuma 2 days, 3 days yaran sun zo ne, amma bayan da sun komo. Domin wani time in ke babba ka shiga tsakanin yara ka zama shaitani.
Wai wannan time in kai babba ka shiga tsakanin yara, da yake shi yara na son shi, za ka zama munafuki tsakaninsu, don ko ka kore yaran sun komo. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo. Tare da mu yau Mas'ud Zakari, muna tattauna da shi game da rayuwa. Karatu ne, rayuwa da kanshi karatu ne. Na wani na sa ka gane abin da Allah ya maka.
Haka.
Kan haka mu je hutu na takaitaccen lokaci, kuma za mu je London. Mun dawo za mu je London mu yi magana da Hajiya Salamatu. Ita ce magajiyan 'yan Ghana da suke zaman su London. Wanga magana yana damunta saboda ta shaida wasu abubuwa game da irin haihuwa haka a je a yar da su. Kuma nan da yawanci sun bi ciki sun ga irin haka ya gudana. Mu yi magana da ita daga London, za mu doke ta. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu,
Gaskiya da bata zo ba, da mun je mun nemo inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su kwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fiton ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai boyo muku ba, yau muna tare da babban bakonmu Mashudu Zakari. Jama'a, rayuwa ba sauki ba ne. Uwa na Masaudu Zakari, Allah ya saka miki da alheri duk inda kike. Mun kyautata zato kin yi aikin Allah. Duk wahalan da kika yi, Allah ya sa ki ci amfanin shi. Albarkan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da mu dawo cikin gida har wa yau, Masaudu. Kana cikin magana muka dakatar da kai.
Na'am.
Daga nan da kai ka dora mana.
To, kamar kan nake fadiwa, isa ya zo kai, kamar kan nace ni yara na so na sosai. Inda na kan gama po har wa yau yara na so na sosai.
Amma point wajen nan.
To.
In ka ce yara na son ka sosai, suna son su kusanta da kai. Kamar inda kake.
Inda nake duka, to, haka
nan. Amma cikin firanmu shekaran jiya, ka je kuma haka 'yan mata suke wasoson ka.
Wannan dai gaskiya ne. Gaskiya ne sosai. Gaskiya ne sosai.
Kamar mata na wasoson ka.
Gaskiya ne sosai.
Amma kana da aure?
A'a, ban yi aure ba.
Amma kana da niyan ka yi aure?
Insha Allah. Insha Allah.
Aishatu ko Hadiza kenan?
Wanda Allah zai ba duka daidai.
Oh, to, dama yanda yake kenan.
No, no.
Yara na son ka, mu te daga nan.
Yeah, isa inda nake duka ka gan suna wurin. Isa in baba ya zo ga hakan, ina cin rai, ina bata rai. Amma sha akwai wata mata cikin gidan, ita dai kullum tana bayana ne.
Wayyo.
Wallahi, ita dai tana bayana. Waɗanda ma ba su so na kusa da su, kaga shi tana cin fada kan wannan. Ita ma inda take duka Allah ya mata albarka. Domin har yau yaranta, ni da yaranta har yau ni da su nawa ne. Cikin wani matsala ke cikin duka yaranta nawa kuma har yau suke fabina.
Allahu akbar.
Style fa kan ne kike duka, Allah ya baki wani cire lafiya, ya baki karfi.
Amin, amin.
Na'am. Isa kamar kan nake fadiwa, isa za kai ka ga iri a gama yara na ci abinci ne hakan, shana.
Ana korinka.
Like ana, ka ci
ana kyamanka.
Isa akwai wurare da ban je, ban shiga. Sannan kuma wannan time nan kuma kada nake nan ina tafiya da kuntunan nan. Wani bi na yin bi wani wuri ka gan kaman kusa ya soke kuntun.
Wato kana tafiya kan diddigenka kenan.
Na'am, na'am.
Kuma ba abin da ke protect ka.
Shi wannan time, wannan idea na a siya a sa nan.
Bai zo maka ba.
No, bai zo ma iyayena ba. Don wannan time ban da karfi.
Bai zo ma mamanka ba dai.
Bai zo ma mamana ba. Na'am. Isa kasa ne, wadansu ma na ka ce mata ta ba da mini iri na tie na wani, in zama Amma mamana kuma na ronin yarda da kanta kaman yana ba gurgu bai.
na gani.
Ita tana ronin yarda kaman ka tashi.
Allahu akbar.
Yardanta kenan, tana da yarda kamar ka tashi. Isa ya ka ce mata bari a sai ma yaro wheelchair, bari hakan, ba addu'anta kenan ba, fatanta kenan ba. Ita fatanta ne in tashi.
Allahu akbar.
Isa ka ga na yin jin zo, wani bi yana kan kai kafa na kan kumbura, yana kan maluru.
Wow.
Na yin zama gida te ban fita.
Saboda kana tafiya da shi kasa, Cikin duwatsu.
Ina tafiya da shi kasa. Wani bi ka gan wanga kwalba na kan soka kafa.
Wato gwiwanka.
Gwiwa na.
Gwiwanka.
Yana kan soka. Ka gan ko pains na bi cikin kenan. To haka da ka kamar yana kan zo, zafi na fara jin shi ta akan kamar wani Kwallo ya fito ta wurin.
maranka.
Yasa pains na go through da nake kasa kenan. Wani bi hannayenka kuma ya zo.
Wato dafa hannu.
Na'am. Ya zo kuma da nake kasa kuma na zama yaro da nake so yawo.
Kana son yawo.
Na so yawo. Yasa ka je Mamprobi ka ce Danladi, kowa ya sani. Ka ce Danladi aka ce wa cikin wanda kirkira, ko ka ce Dias Tamada mai sai da Akoto, Allah kowa ya san da nake.
Ko ka ce gurgu.
Wallahi in ka ce gurgu ba san gurgu ba.
Ba san gurgu ba.
Okay, ka ce gurgu da an ce wan cikin. Domin ba ni kadai ne gurgu wuri. Isa an tambaye wan cikin yaron nan. To, domin ni ma wani time ni nake ji na tafasa. Isa
ba ka jin magana.
Kai ne, ka pri, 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 pri. Anko, she kuma kada nake nan kuma in yaro bai so ya je school, in kuma yaro na tsoro, ana zuwa kira ni.
Shi a kai ka.
Kai nake zuwa nan. Kaga yaro ya fara kuka. Yana so ya gudu. Isa ba da yi, in ya ji Danladi na zo ya je school. Har yau ma kada nake kai crutches ga ana doka ya ba wa tsoro yaran nan kamar ba su school. Isa abin da ke cikin kenan, kaga wasu ba su son na kusa da su wurin ci abinci, wurin ababe da yawa. Sannan kuma da nake kasa irin sallah, je ka shika shika, je wasa wasa, ban zuwa. Domin yawo na duka cikin territory na zone
Wannan kana nufin kamar wasan Idi.
Wasan Idi.
Wasan sallah, irin ran sallah.
Ran sallah, ran sallah akwai waɗanda suke zo su daga ni mu je Idi. To in ba su zo ba, ban zuwa Idi. Ban zuwa Idi.
Mu duba tsakaninka da Turawan, wani alheri ka samu da ka gamu da su?
To, na na gamu da su na she su biyu na suka ce kamar na na samu ita Kat Knowles na mai foundation of the library.
Na farko.
Domin tana da library inda ban karbe yanzu ga na ji ta bude guda daga North. Sa tana da guda guda 22 ke ga cikin Ghana akan ganga. Ita ne ambassador komi library ne ke cikin Ghana ga duka. Yasa na na gamu da ita da she ita ta ce ta duba ni. She abiyanta kuma Aunty Deborah ita ma ta ce ta duba. She Turawa biyu na suka zo su shoot abin da zai go on, documentary zai go on about library da bude. Su ma suka ce to sun duba. Domin guda fito France, she guda na Canada. She ita Kat Knowles na kuma ita ma Canadian, ita da abiyanta duka Canadian ne. Sa she suka ce sun duba ni. She aka ce ba bisa an ma ga iyayena, aka yi plan kan da yi komi da komi na da yi a jara komi sai sa ma interview na ma suka tambaye inda nake so a jara kafa da komi. Na ce ni dai gaskiya da ina so a yi shi kasan waje. Domin tun yarantaka na, tun na kankan, inda hankali nake kenan kasan waje, kasan waje, kasan waje.
Turai, ka je Turai.
Isa da nake kan da babu na aka tambaye ni still kasan waje. Sa an zo an tambaya kamar ta yadda a kai ni a je a yi aikin wurin. To, ban san wa ya bi baya daidai ce mata kamar ba.
Ka ta yadda.
Yaro na tuna kamar danka guda kawai. Kuma in suka wuce da shi ya zama arne.
Arne.
Ya zama Christian.
An bari manka ta sani in an je da kai Turai, ka zama arne, ka bar addinin Musulunci.
Na bar Addinin Musulunci. Ya fahimta, sannan
kuma kai ne danta kawai.
Isa na ita ta zo na bata ce domin na zama Christian ba, ta ce kamar ni kawai ta haife sa. In aka wuce da ta yi kamar, aka wuce ne ya yi kamar aka yi. Sai aka tambaye ta to, wani hospital ta san yana cikin Ghana yake da karfi nan aka san da ya yi min aiki. Sai ta ce, oh, ita da nake kamar 4 to 5 years ta kai ni Duayaw Nkwanta bayan Kumasi ike. Aka yi misa wurin nan da suna aiki sosai. To, inda Turawa na suka yi documentary na, suka yi video na, suka yi ababe to. To na Turawa na suka zo cikin rayuwar shi suka kara mini mutane, like, suka bar mutane suka kara mini masoyi, like, suka bar aka so ni kuma, manya kuma aka so ni. Isa ya bari na shiga kuma ana so a kama ni, a kama ni.
Ana marmarinka.
A garfata min bakaki da aka gan ke da bature da aka. Isa shana kama na, kowa na so na, kowa na so na.
An ga kudi ya zo gida.
To, kowa na so na. Isa Na suka yi niyya an kai ni da komi da komi nan, aka yi price da komi, domin Turawa su mazajen su sun niyya kamar da su wuce da ni, amma tun da bai yi hakan ba dai, da aka su sun support operation nan da go on da abin da take neman duka. To, inda kuma aka fara processing wucewa kenan, muka je hospital nan kenan.
Wow. So mu duba wani abu har wa yau.
To.
Zan so in tambaye ka, ya halakanka da mahaifinka, shi babanka yanzu, kuna jin juna?
Na'am, na ya zo ji kamar domin Turawa na suka zo rayuwa na, su zo sun yi book na 2008 na fara tafiya. 2008 su zo sun yi book na, suka je wide world.
Viral.
Eh.
An publish kuma.
an Publish shi domin na zo kan graphics, na zo kan ababe da yawa, domin sun je sun duba ma'anar sunan Mas'udin nan, wai yaro mai dadin kai. Shi suka yi title book na The Lucky One.
Na, The Lucky
Yasa ka je kan Google ma still na kan The Lucky One. Yasa ina abin ne nisa kenan aka ji ni. Yasa ne ya ga akan shi ya fara nema na. Kuma a wannan time da nake kasa na ban samu bature ba na bai respect mu duka. Amma yau na ce kwana ya kwana.
La ilaha illallah.
Eh.
Saboda kai baka duba abin da ya yi maka ba.
Domin gabana abin da ya fara mana, ya ce mana kamar ba, yaushe ninga wani doctor dai gyara kafan ga straight, ni zama president in duba shi. Gabana kuma na zo ya taba bi na da waya at the age of 6, 7, ya bi da waya ina rufe na gudu. Hari matan shi na ce bari haka, bari haka, bari haka. Domin shi ya je ya buga away match daga Aflao dai gudu, aka kama shi, aka ce shi dai ya aure ta. Isa ne kenan ga kanni na six na duka Agbawa ne.
Okay.
Shi mai bin baya na ne Asante. Amma mu eight.
Ku takwas, amma wurin manka kai kadai ne.
Wani ne babba.
Wow. Ya relationship ka kai da kanninka nan, kuna jin juna?
Ni da kanni na, na yin ce 2020 na Allah ya doki rai
kakan.
Kakana, which is man shi babana nan. Inda muka zo muka unite ke ni da kannina. Inda muka san juna. Domin shi ina fatan gan kannina, gan kan kamannin su da su muke. Ina fatan gan. Domin ina gan waransu suna da kani da yayi, ina gan kamanni, amma ina son gan nawa. Ni ne ban da picture, ban da komi, kuma picture da ake send duka suna kanana kanana. Isa na je, chance ne zo na je na gamu da su nan. Na soyayya na zo. Kuma na daina na land na kai Kumasi nan, duk wanda ya gani duka, mai shi na ce, "Kai, ga baban nan da kanshi." Eh, ana ce mai, ke da, ana ce min da bai karbi yaron ga ba, wallahi da yau an kama shi. Domin ka gani ka gan shi. Sannan da kanni na dai akwai soyayya sosai, balle macen nan wanda take bin baya na biyu. First, second.
Har wa yau, kai kana cikin nema saboda baka shiga fannin bara ba. Menene sana'an da kake yi?
Eh, Alhaji, Hausa na kamar min nauyi.
Wani aiki kake yi?
Waya ha, to, gaskiya da time nake zuwa school, domin na kare SS La Presec, Presbyterian Senior High School daga La. Isa, da nake zuwa school, ina gangan danwaye nan da suke tafiya da itacunan. Waransu ma fa sun fi ni karfi amma suna bara. Na ga hakan yana ji na, ina kamar, no, kai kai wani, domin ni ban bara. Kuma kullum addu'a ne, Allah, ko ba ka bani, ko ban samu na cin ba, Allah, ina rokonka, kar in je in zama in bara. Domin ma na bai gwada mini haka na ba. Isa bari, na gan wanda fi ni karfi na bara, ina jin haushin mai shi. Ina jin haushin mai shi. Domin na kaman kai kai wani abu. Isa na duba don ban so in link kaina cikin wanga situation. Ina so in yi wani abu na wani iri danwaye na, ko wanda ma na fi su karfi, ko wanda suka fi ni karfi, da su gan. Ina so, like, in be example, set example for wanda suke cikin condition nan ga wani. Su gan kamar kai, tun da na yi, su ma sun su yi. Isa na involve kaina cikin ababe na Allah ya bless ni da shi. Domin zuwa nan ga I'm good, na yin direct.
Movie.
Na yin direct movie, na yin acting. Abin da na san talent na Allah ya bless ni da shi kenan. Na san na yin, yasa kullum ina fight in yi kana da in tashi in zama example. Kamar Ghana an samu disabled nan, bai da karfi, bai da haka, amma ya yi direct, ya yi ababe da yawa. Ina so zama example. Ya so a duba kaina ni ma, a duba, like people should look up to me and learn something.
Especially wayanda yake masakai kamar irinka.
Eh.
So yanzu ka girma, ka mallaki hankalinka, in ka samu tafiyan Turai ka so ka ti?
Alhaji, ya zama kamar nuwa na ji na tambayin ka ci abinci. Alhaji, wallahi. Domin gaskiya guda ne, kan da yanzu garin ne yin gadi, wallahi, domin na jin da wanda ma suke outside ma na cewa kamar irin mu akan ganga muke cin abinci sosai wuri. Yasa wani ma bana kan ce min kamar ba da yana da kudi ya fight me irin college na ake bibi a je nan. Da ya bari bibi cikin daji ba yan tafiya, domin yana ga kuma na kai border no, na shiga no, ba need ma tambaye ni, hey, yake Straight.
takarda straight. Ina duban shirin ga mun zo part 2, saboda akwai wasu abubuwa kuma da mutane za su so su sani game da kai. Domin yanzu haka ka ce kana kunya a waye gari ka je ka ce za ka yi bara. Kana son ka set wani misali da 'yan wayenka za su yi kwaikwayo da kai. Sa'an nan a waye gari kakan iya kana tafiya ko ka je masallaci, domin kana da itace da kake rike.
To,
in an biyo ka da sadaka, kana karba ko kana reject?
Aha, to Alhaji, wannan ma nake so in fadi ma, domin billahi lazina ya za kai ni da wanda muke tafiya shi, like, a doke shi suka yi distance ni kadan. Domin na tuna wallahi shi da ni meet wani aboki na daga Lakeside. Ni ma Jack, in kana duba na lema albarka. Yasa shi da ni geshe, yasa an bari na tuma titin nan. Yasa su da su bi bisan nan. Sannan tuma na sai wurin nan, shi na ga wani mata. Domin kana zuwa ka zo ka bani kudi, ina da wannan wangan da na gane. Daga matar na zo, da kai take zo ke 1 1 cedi gare kai ne take zuwa. Da take na ce mata, "Oh, no, no, no. Like, menyɛ wei for." Ba, abin, she na ta wuce da shi abu ga zo ce su duba da Allah ya kamata mai bara. Domin na kama, yasa kamar Alhaji Banda kan ganga, na je, domin wani bi ana kore yan rika itace da su abin ga, abin ga nan. Amma ni na je na sauka. Wani bi, domin ni ba mina kamar wallahi shi wani soja dai mi akan.
Bari mu duba, za mu je London. Da mu yi magana da Hajiya Salamatu Davison, magajiyan Ghanaians da ke zaman su daga London. Hajiya, assalamu alaikum.
To, firan da zan yi da ku maraicin gani batun yan Down syndrome.
Na'am.
Yan Down syndrome.
Na'am.
Wato, yaran Down syndrome da ake haifan su Ghana, kuma kila ba Ghana kadai ba. Waɗannan yaran nan in aka haife su, she a ce, a yaran nan yaran ruwa ne. Au, yaran macizai ne, ba mutane ba ne. Isa a te a kashe su. Gaskiya kuwa akwai wadda ni na shaida da aka haifi yaro, haka aka ce, aka te da yaro kauye, aka te aka ba mai magani, aka karbe su kudi. To, waɗannan mutanen nan duka, yaran nan duka, wallahi mutane ne, ba macizai ba ne, ba komi ba, su ma halittan Allah ne. Haka Allah ya halitte su. Don lokacin da ake dokan cikinsu, akwai wani abu da ake kira, Bature ke kira chromosomes. To, chromosomes nan su nasu na yawa. To, abin da ke kawo in aka haife su, su zama hakan kenan. Nasu na yawa more than normal. Sai bari a haife su da wannan abnormality nan.
Hajiya,
sai a te da su kauye wurin masu magani, a karbe su kudi, sai a ce to, ku tafi. Sai a te da yaran nan Cikin daji, a tai a kashe su, a gina rami a binne su. She a gaya ma iyayen kaman an te an bari yaro ya juye maciji, ya shiga daji, ya te wurin garin macizai. Kuma wannan abu duka ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. Mutane ne. Don Turan ga da muke, suna nan da yawa. Sanda ni ma na shigo garin ga, na zo na ga kaman, a'a, ashe yaran ga da ake cewa macizai ga, ashe mutane ne. Ga su nan ana duban su, ba wasa da su. Akwai iyayen da ke so su rika abinsu, wasu kuma she su ce ba su so su rika, she government ya karbe su. Government na duban su. Wato dadin da suke ji ma sun fi mu da muka zama normal nan. Suna zuwa school, suna koyo ababe. Amma nan su kuma nan suna da, ba su kamar yadda mu muke, su ma ba haka suke ba. Su kuma akwai halittar da Allah ya halicce su da shi. Suna fama da shi haka nan. Suna iya su zama duniya up to kamar 60 years ma tukun su bar duniya. Sai sa garin ga na zo na ga kaman ashe waɗannan yara da ake kashe su duka ba daidai ba ne. Sai sa don Allah, don Annabi, duk wanda zai haife wannan irin yaro da Turawa ke kiransu Down syndrome, da mutanenmu ke kiransu yaran ruwa, ba gaskiya ba ne, kuma ba macizai ba ne. 'Ya'yan Adam ne, mutane ne. Duk wanda zai haife wannan yaro, na san community mu ana kyaman mutane, yaran da suke da wani disability, kamar yadda samarin ga da ya ci gaba na maganan da ya yi, haka ake discriminate, kaza, kaza, kaza. Don Allah, don Annabi, jama'a, ku san kamar yara masu Down syndrome mutane ne, ba dabbobi ba ne, ba wani dodo ba, ba komi ba ne.
Hajiya.
Mutane ne.
Hajiya. Hajiya.
Isa magana na ke.
Hajiya, kina ji na?
Akwai wani tambayan da wani ke so yi mini, to me shi ya yi.
Hajiya, kina ji na ko? Hajiya, kina ji na?
Eh, ina jin ka.
Hajiya, kin kira wani sunan wani ciwo da yake kin nuna mana kamar in yayi yawa, wani abu ne ke kawo wannan abin in yayi yawa ake samun irin yara haka?
Eh, halittar Allah ne. Eh, kowa bai sani ba. Ai yanzu ga in ka yi ciki, kai dai ka yi ciki, kana da ciki haka haifu. Amma sun nan in aka yi cikin sun nan, akwai wani ruwa da ake kiran shi chromosomes. Akwai wani ababen da ke tare da batun cikinsu a haife su da ake kiran shi chromosomes. To shi ke kawo su a haife su daban. Ka gani?
Hajiya, har wa yau, labari da nake da shi, ki nurse wajen shekara 20 da yan kai, yanzu kin je retirement, kuma ke ce magajiyar London baki daya. Kan magajiya, shekara nawa kika yi kan magajiyancinki na London?
Duba, Alhaji Papa, ba ni ciki. Ba ni ciki, wanda ake ba ni magajiyanci kana garin ga. Tare da ke aka ba ni magajiyanci garin ga. Ya kusa 40, no, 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 bai kai 40. It's about 30. Alhaji Papa, ka ga about over 30 years.
It's close to 20 years.
Over 30 years.
Close to 20 years kenan dai. Hajiya, mun ji shawaranki kan kina nurse, kin bi cikin abubuwa irin haka da yawa, kin gani, saboda shi muka nemi, kuma damuwanki ne kowane lokaci kina son ki samu opportunity irin kamar yau saboda ki educate iyayenmu mata. Amma kuwa mazan da suke reject yaran kuma, me za ki gaya musu?
Mazan, Na play this call, ban jin shi da kyau.
Na ce mazan da ke reject yaran, mazan da ke reject yaran su ma me za ki gaya musu?
Eh?
Maza da suke reject yaran, domin yaron ga da ke zaune ko samarin ga, man shi in ba don ta saya kan kafanta ba, in domin baban shi ne, da yau ba shi duniya. Saboda haka me za ki gaya da iyayenmu mazan su ma halin da suke ciki?
To, iyayenmu maza su ma su san kamar yaran nan mutane ne, ba dabbobi ba ne. Halittar Allah ne. Idan sun yarda da Allah, suna tsoron Allah, su accept kamar ga abin da kyautar da Allah ya ba su, su kama haka nan. In ba suka ga ba su so, su to da shi, Ghana dai ban san inda ake zuwa da su ba. Kar su kashe su, kar su to da su daji, su to su ba masu magani, a ce maciji ne a kashe su. Ina da su a Ghana, akwai inda ake zuwa da su, an karbe su, a duba su.
To Hajiya, daidai wannan lokaci mun gode kwarai da shawara da kika bayar, kuma ke ganau ne ba jiyau ba ne. Mu komo cikin gida, Masaudu, ka ji maganar da Hajiya ta yi.
Na ji sosai.
Magananta kana gani kamar yana da matsayi cikin rayuwanka kan abin da kake faɗi.
Haka nan ne. Kuma Allah ya mata albarka, Hajiya. Ne take duka, Allah ya biya mata bukatunta.
Amma kuma an ce kana waka, ko dai wannan?
Waka ne.
Amma naka dai.
Amma ina da kokarin zana waka.
Zana waka.
Na yin zana wakan baya.
Yanzu ka ce mini kana shekara 26.
Na'am.
Ka kai aure, me kake jira?
To. Aure, Alhaji, shi da kudi ake aure.
Amma yanzu dai alhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
Ba ka bara. Amma kana da sana'an da ke kawo ma kudi abinci.
Haka.
Kuma na san kana da daki inda kake kwanciyanka. Ba kaman wasu shekaru da yake masuwa na tare da kai ba. Yanzu kana cewa alhamdulillah, ko dai ya?
Na'am, na'am, na'am.
Mu duba tsakaninka da mmanka. Yau in dai ma mutuwa ya zo, aka tambaye ka mmanka da babanka, wa kake so ya wuce?
Ya wuce na kamar?
Ya wuce lahira.
Kowa na so inda dadi yake. Baba bai bari na ji dadi ba sa.
Awe.
Ya je da yaya. To, duka kadara Allah ne.
Amma ni na da hope, insha Allah, insha Allah, wata rana an yi kwaikwayo da kai.
Amin, amin, amin.
Kuma mu duba batun ibadanka. Akwai wasanni ciki?
Ibada na?
Eh.
Oh, to. Inda na koma daga Alhajin Ganganga, ina da wani mutum da ake kiran shi Mr. Cash.
Mr. Cash.
Mr. Cash, sunan shi sosai Nuruddin. Allah ya mai albarka.
Amin.
Aka zo cikin ibada da bai baka da shi, kowane time yake zama da ni yake min wa'azi sosai. Isa yana kara min tsoron Allah. Yana bari abin ake ce sallah ban wasa da shi. Ina addu'a sosai, kuma albarkacin Allah da shi na koya ababe da yawa wurin shi.
To jama'a, ba za mu iya yi mu kadai ba, da yake kuma kuna kallon mu, da yardan Allah za mu ba ku dama kuma ku shigo. In kun shigo, wai in baka yaba da zaman shi da kuma zantuttuka masu tsada da ka ci ba, ban tama ka rena ba. Amma kuwa ba za mu so wani ya aibata mahaifin shi. A'a, a bar maganan nan inda yake. Kar ka aibata mahaifin shi, innama ka ba mu shawara. So da yawa uwa, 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 iyayenmu, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Iyayenmu mata, wurin magana wajibi ne a yi magana. Uwa ko iyayenmu mata suna da kulawa, matukan kulawa. Sai shi addininmu, addinin Musulunci, bai yi bambanci ba. Ya ce uwa, uwa, uwa so uku. Kowa ka rasa uwa, ka rasa komi cikin duniya. Kowa tsakaninka da uwanka ba dadi, wallahi baka da rayuwa. A guje, wai kai Da kake ganin ga, wallahi kai bai fin wuya. In ba don kuwa wuya ba da ba kai. So shi iyayenmu, diya da ake haifanmu yau, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, in tsakaninka da uwarka ba daɗi, nemi manya a shiga ciki. Haka in akwai saɓani tsakanin kai da uwanka, nemi manya. Sa'an nan kai da ubanka ma haka. Allah ya shiryar da mu. Za mu je ga numbers da muka bayar. 'Yan Ghana za ku doki 055 9030 393. 'Yan waje za su doki +233 200 11 00 00. Tare da ni cikin gida mai martaba, yau na kara maka mai martaba Mas'ud Zakariya. Salamu alaikum, na samu first caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Isa miji Maryam. To, bismillah.
Ba chairman, wallahi yau program kan ga zan ce wallahi yana karantar da mu ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai wallahi. Allah ya saka mana alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya kara mai haƙuri. Amin. Wallahi ina jin zancen har kwalla nake yi, chairman. Wallahi na ga irin aka da Kumasi, chairman. Na rasa yaya zan yi duniya ma su wanga magana ne. Shi ma haka yana bayan uwarsa bawo. Ya kai shekara 4 yana bayan yaran da aka haife su duka sun tashi suna tafiya. To yana turo harshen shi za a ce wai yaro ruwa ne. Chairman, aka tambayi manga, wai kuɗi da kake nema ka je ka sa su 'yan bokayen nan a mai batar da yaro. Wallahi ko ba Kumasi da na yi, chairman, wai wannan yaro an je an ba ruwa. Don fiye jiki na yake jin da saboda Allah, wa an kashe yaro. Sai sa irin abu haka yana faruwa. Don Allah, don Annabi. Yau wanga education ga ranar duniya kan kowa na ji. Wallahi ina cikin wani farin ciki ne. Kuma shi bawan Allah, Allah ya kara maka. Kuma akwai wanda da Allah zai maka, an yi aljanna kake rawo. Wallahi, sai ka tabbata ka yi haƙuri kuma Allah ya kara maka haƙuri. Ubangijin Allah ko kuma wallahi Allah ka yafe mai, ka yafe mai. Ubangijin Allah ya saka alkhairi. Amin. Chairman, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Har wa yau, akwai wani uba ya haifi irin yaro haka. Uban nan yana zaman shi America. Wasu dangi sun nemi a hallakar da yaron, uban ya kira. Yau yaron nan yana tare da mahaifin shi daga kasan Turai. Kan haka mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Chairman One.
Na'am, Hajiya Maryam, bismillah.
To, ina gaida kai ƙwarai, gaskiya bakonka ya bar mun ji fira har mutum ma na kwalla. Ba easy ba ne, ba easy ba ne, lalle ya bi cikin, amma dai Allah ya sa abin da yake nema duka Allah ya ba shi. Amin. Turan ga kuma da yake so ya ce kuma Allah ya cika mishi alkawari. Amin. Wallahi man shi kuma ta yi ƙoƙari nan man take kuma Allah ya saka masa da alheri. Ya kamata jama'a su je ababen ga duka mutum ka ba wanda son ka ba nan da ya riga ya ba shi ka kama shi hannu biyu biyu, because ba ka san wata rana abin da yaron dai zai maka ba. Idan mutane da wanda suke wannan abu su ga kai yara wani wuri suna damun yaran su ji wanga magana. Allah ya saka maka da alheri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har wa yau jama'a za ku iya ku kira mu. Malam Bahaushe na cewa ciki mai dauke-dauke, ba kana son ba ne dai doki, ciki mai dauke-dauke. Dukkan abin da Allah ya jarabce ka da shi, in baka gode da Allah ba. Wasu na riƙe da kuɗi hannunsu, yau suna neman haihuwa. Ko da irin wannan, kamar shekaran jiya na hadu da wata bauyan Allah, wai aure take so, amma Allah ya ba ta miji, ko da malalaci ne. Shi na ce ban fahimci maganan ba. Shi ta ce wai a waye gari tana bukatar miji, ko da a waye gari bai zama gida, ta roƙon Allah, Allah ya zaunar da shi gida, da a waye gari a ce ba ta da miji. Za mu je Agona Nyakuro. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Papa, barka da wuni.
Barka ka dai.
Ubangiji Allah ya taimaka muku.
Amin, amin.
Wallahi gaskiya na ji daɗi da sha'anin program. Shi samari, Ubangiji Allah ya ba su ɗaukaka.
Amin summa amin.
Abu ɗaya ne kuma mutane mu gane. Domin Allah ya yi magana cewa shi ke so ya ba maza zalla ya ba wani. Wasu kuma ya ɗauki mata zalla ya ba su, wasu kuma ya garwaya su ya ba su mata ya ba su maza. To, To cikin waɗannan haihuwan, Ubangijin Allah bai nuna cewa na baka wanda yake gurgu, zan baka wanda yake makaho, zan baka wanda, duka babu wanda Allah ya faɗi. Allah ya yi wannan magana. Ya sa kowanne Allah ya kawo maka, sai ka ɗauki godiyan ka ba Ubangijin Allah. Wasu na nema ko su samu irin haka, sun biya kuɗin duniya da suke da su duka ba su samu ba. Su me za su ce ma Allah? Ya sa jama'a a yi hankuri, irin yara haka, in kafa ne bai da kyau, hannu ne bai da kyau, hankali dai ba ciwo ba ne fa. Hankali na nan lafiya lau. Gashi nan yana zaune yana maka magana. Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka shi.
Amin.
Allah ya ba shi abin da yake nema cikin rayuwa.
Amin.
Da ya sa abin da zan faɗi kenan, jama'a yi hankuri. Duka bayarwa ne na Allah. Yasa duk inda Allah zai baka, ka ci da hannu, wannan zai bar Allah ya kara maka abin da yake nema. Na gode ƙwarai.
Mun gode. Har wa yau za ku iya ku kira mu, waɗanda ke nan Ghana 0559030393. Waɗanda ke wajen Ghana za ku kira mu kan +233 200 1100 00 quadruple 0. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har wa yau za ku iya ku kira mu. Za mu je Awoshie mu yi magana da Rukayya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajiya Rukayya, sannu ka dai.
Malam, ni dai ina so yi ma samari na magana ne. Allah ya kara mai hankuri. Duka ayoyi ne na Allah. Allah na gwada muna Allahntakan shi. Allah ya kara mai imani.
Amin.
Allah ya kara mai imani.
Amin.
Ba komai ba ne, jarabta ne, yanda Allah ya so kenan. Yasa Allah ya kara mai imani.
Amin summa amin.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Jama'a, za ku iya ku kira mu, 'yan Najeriya, 'yan Ghana, 'yan Burkina Faso, 'yan Niger, 'yan Mali, Cote d'Ivoire, duk inda ake kallon mu duniya, dama ya bayar za a iya kira mu. Yau tare da ni cikin gida Mas'ud Zakari, wanda muke fata sabon mako ma za mu dawo da shi saboda akwai wasu karatu da za mu yi tare da shi. Kan haka, daidai wannan lokaci, waɗanda ke kallon Gaskiya TV, yau mun kawo muku shiri mai kayatarwar gaske wanda yake za mu je Tamale mu yi magana da wata baiwar Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Yarba, ka wula?
Alaafee.
A teera ko?
Chairman, alaafee beni.
Gom beni ko?
Gom beni pam pam.
To, bismillah.
N yɛn yɛlila Dagbanli, n yɛli maa.
Ban jin Dagombanci, yi Hausa, yi hankuri.
Okay. Alhaji, abin da ke ciki ba. Shi abokina zan mai magana ƙwarai, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin summa amin.
Allah ya kara mishi hankuri.
Amin summa amin.
Allah ya daka likafanin shi abin ga sama.
Amin.
Duk abin da yake so Allah ya ba shi cikin duniya.
Amin summa amin.
Wallahi irin hakan ga muka duba shi ya zama wa'azi akan wanda ke da hankali. Wallahi. To shi da na ji maganan shi tun da farawa, ni da matana da yarana ke jin shi. Yaran yanzu haka su sun gaji ma suka yi hankuri suka kwanta. Sai matana ita ma yanzu ga ta yi kwana. Wallahi da nake jin magana na ji daɗi ƙwarai. Allah ya saka miki da alheri.
Amin summa amin.
Kuma ina son dokin shi aboki, so shi daga bayan wanga a doki namba na a bashi, ya so mu kira juna daga baya ko gobe.
Muka tashi program ga, in ka call number an baka number shi, ka ji.
Oh, Alhaji, na gode ƙwarai, Chairman.
Na gode ƙwarai.
Chairman, na gode, Allah ya saka muku da alheri
duka. Amin summa amin. To jama'a, har wa yau za ku iya ku kira mu. Tare da mu yau shine Champion Masaudu. Muna tare da shi cikin gida. Ina gani sani na da kai kaman wata ko ya kai wata.
Na gana, ban da sure.
Baka da sure.
Amma ni na bi ka.
Eh, kai ka biyo ni ai. Na ce ni na biyo ka, da ka kawo fada kuma. Okay, kamin wani ya zo kan line, dai wani bai zo ba. Na ji irin ku ba ku da hankuri. Gaskiya ne.
To.
Bari mu tai Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai gida, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Salim, ina kira daga Najeriya.
Wani shiya?
Jos.
To bismillah, daga Jos.
Na'am.
Bismillah.
Abin da nake so in faɗa shine shawara ga iyaye. Shi Ubangijin ya tashi yin abu, ba zai shawara da kai ba ga abin da yake so yi.
Na'am.
Yauwa, abin da ka gani daga wurin shi ne kuma sai ka haƙura da shi, ka ainihin riƙe shi hannu biyu kuma.
Na'am.
Saboda rayuwa da muke ci gaba da jarabawa ne.
Na'am. Oh, kamar yadda ce rayuwa jarabawa ne. Kamin wani ya zo, na ce maka dazu, an ce irinku ba ku da hankuri.
Na yi continue ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am, sunanki da inda kike kiran mu?
Ya hankuri, daga
Ejura. To, bismillah.
Ya hankuri, karin bayani.
Na'am.
Game da kanina da
Hajiya, gyara tsayuwanki kadan, in kina zaune gyara tsayuwanki kadan, yi hankuri.
Ya hankuri, misali zai yi, Allah ya kara mu.
Amin.
Ubangiji ya kara mu.
Amin.
Ya rayuwa rayuwa sai da haka.
Na'am.
Ya gode da Allah sosai.
Na'am.
To, a duk bayanin da zan kara mai, ya kusanta da Ubangiji, Allah na so. Ya kusanta da Ubangiji sosai, Allah na so.
Na'am.
Insha Allah, zai ki, zai ki.
Insha Allah. Amin.
Allah ya cika mai.
Amin, amin.
Amma ya riƙe Allah hannu biyu biyu saboda rayuwar mutum. Ko na ya mai. Allah ya saka muku.
Amin. To, mun gode ƙwarai. Kaji, okay, kamin wani ya zo.
Alhaji, gaskiya ne sosai. Kada muke ganga. Abin da sa muke da saurin fushi kuma, domin wani bi kamar kada nake haka ganga, ina like wani ya min wani abu, abin da sa nake react, ba ina haka, me shi na gan domin kada nake nan.
Sai da shi.
Yasa yana so ya doki advantage.
Bari mu te Samankasi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya daga Samankasi, sunanki?
Sunana Fatima Baha.
To, bismillah.
Na ce ba bakon ya burge mu sosai.
Na'am.
Abin da zan faɗi ba, Allah ya kara miki hankuri.
Amin.
Ya gane cewa rayuwa test ne, gwada ne. Ya same nashi hanyar kan da ya kama shi da tsoron Allah, Allah ya kara mishi tsoron Allah.
Amin summa amin.
Allah ya sa ginin shi na zuwan Turai ne, Allah ya ba shi hanyar nan.
Amin.
Hanyar da bai san tsammani za a samu wannan hanyar nan ba, in bai da tashi.
Amin.
Allah ya sa ya achieve dream da yake so, Allah ya sa yi masu da haka.
Amin.
Uwan shi ta kuma Allah ya sa mata hankuri.
Amin.
Ta kula da sosai, ta yi ƙoƙari.
Amin.
Gode muku sosai, muna son da zai ya ba mu wanga shawara.
Mun gode ƙwarai. Wani kuma ya shigo. Ya, wai ba ku da hankuri.
Kamar kada fari suna tone mu domin kan abin da sa zuciyar mu ke tashi, domin suna su doki advantage kan da muke nan. Su cuce mu, yasa wannan nan shi ga ya shi spark.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sunanki da inda kike kiran mu?
Sunana Hajiya Ai.
Daga ina?
Fadama.
Hajiya Ai, to bismillah.
Fadama, eh.
Hajiya Ai, low TV ki na, low TV ki na.
Daga Fadama.
Low TV na, low TV ki.
Kofan gidan mai suna Malam Usman America.
Low TV ki, yi hankuri. Oh, wanda ya kira mu ya low TV shi ko ki fita kusa da TV. Bismillah. Hello? Mutum ka kira mu ka low TV ka. Salamu alaikum. A Mahmud, mu doki wani caller daban. Salamu alaikum.
Za ku iya ku kira mu kan namban da ke kan screen. Muna tare da Mas'ud Zakari cikin gida wanda yake yau ya kara mu. Za mu je Kumasi Aboabo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunanka?
Sunana Ahmed, ina kira daga Aboabo Mpasem.
To, bismillah.
Uncle Papa, muna ma godiya da irin wanga shiri da kake yi.
Na'am.
Shi dan uwa namu matashi ne irin dan uwa irin mu no. Abin da muke roƙon shi ne ya yi hankuri da mahaifin shi. Ko mai mahaifin ya yi, ya yi hankuri ya saurare shi, mai biyayya. Don kayan rayuwa mutum kan ka yi albarka sai ka yi da iyayenka biyayya. Mutane nawa ke da iyaye ba suka tashi ba su samu kansu kamar kan da yake gaba. Amma shi gode da Allah ya tashi, jarabta ya zo mai, amma Allah bai mai da shi baya ba, ya zama wanga. Ya kamata ya hankuri da mahaifin shi, ya kama shi. In ya yi mani mai neman ya ba shi hankuri su ya rungume shi. Na gode.
Mun gode ƙwarai. Za mu doki mutum uku she mu dawo cikin gida, akalla mutum uku she mu dawo cikin gida. Muna tare da Masud. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Masud, kaman mun doki wani ciki dai tukuna. Cikin firanmu, namiji ke suna in an haifu, amma kai waye sunanka? Mace.
Mace ta yi suna.
An ce namiji ke suna in an haifu, amma kai mace ta yi
sunanka. Domin na tuna babana ya ce min mana kamar ba, in kaza na mace namiji, in ta karkace kwai na yaran nan suna bin ta, ba su bin namijin da.
To, mu je Tuba mu doki Malam Audu. Malam Audu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, bismillah Malam Audu.
Alhaji Papa, sannu da wuni.
Sannu ka dai.
Sannu da ƙoƙari, sannu da aikin lada.
Sannu ka dai.
Wannan bawan Allah kuma Shudu, Allah ya kara masa haƙuri.
Amin summa amin.
Amma ɗan abin da nake so in gaya masa ne, Allah ya taimake shi.
Amin.
Amma ya manta abin da ubansa nan ya masa duka, ya bar tunawa ma sam. Uwan nan nasa kuma Allah ya ƙara mata yawancin rai.
Amin.
Allah ya taimake ta.
Amin.
Da ikon Allah ya zama abin kwaikwayo gobe insha Allah, kamar yadda ka gaya mishi nan.
Insha Allah.
Amma duka shawara nan ya manta da abin da ubansa ya masa duka, ya ma bar tunawa sam. Allah taimake ku baki ɗaya.
Amin. Bari mu doki last two callers mu shigo cikin gida, last two callers. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Za ku iya ku kira mu kan numbers da ke kan screen mu. Yau muna tare da babban bako Mas'ud. In ka samu haji ka yi?
Insha Allah na yi.
Ko?
Na'am.
To Allah ya sa ka yi.
Amin, amin, amin.
Kuma Turan kuma in wurin arzikinka yake, Allah ya sa ka In nan kuma arzikinka yake, Allah ya kawo shi kusa.
tai. Amin, amin. Amin.
Bawan Allah ga na so batun shi ƙwarai, Allah ya ja zamaninsa.
Amin.
Na'am.
Sannan Chairman Papa Angola kuma irin mutanen ga da yake kawo haka yana faranta mana rai. Muna gane irin mutanen da muke da su cikin na ce cikin zamantakewan mu. Kuma sana zan kara mai ya ci gaba da ƙoƙarin da yake yi, insha Allah zai cimma burinsa. Kuma ranar yanga rayuwar shi ya sake.
Insha Allah.
Wani babba zai fito ya mai babban alheri, kuma ya samu mata kuma ya aure.
Amin.
Insha Allah, ina farin ciki da shi kuma kyakkyawan mutum ne, ina alfahari da shi.
Na gode.
Allah ya taimaka mai.
Na gode.
A ci gaba da gashi.
Mu doki last caller mu shigo cikin gida. In Allah ya kai mu sabon bakwai, tare da shi kuma za mu komo, insha Allah. Mahmudu, bismillah, next caller shi ya zama caller ƙarshe, saboda yana da wani abin da zai faɗi muna kamin mu ti. Domin akwai wani fira da nake so mu yi, na taba maka inda ke maka kaikayi, amma ba za ka je da firan ba shi sabon bakwai.
To, na ji.
Last caller da za mu doki. Salamu alaikum. Jama'a, ku kasance waɗanda gidanku akwai Gaskiya TV, ku sanar da waɗanda ba su da shi su yi ƙoƙari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Na'am, sunana Salim daga Farai.
Wow, ya Halifa da sauran 'yan uwayenmu da ke Farai duka baki ɗaya?
Wallahi alhamdulillah.
A ce da Shehu Nasrullahi wai mun kwana biyu, amma in bai zo Ankara ba, na zo Pare.
To, shi kenan, muna sauraron.
To, bismillah.
To, ina da farko dai godiya da muku wannan program, especially maudu'i na yau da kuka kawo. Ina ɗan uwana Lafi da wani magana mai kayatarwa, shi ne batun discrimination cikin society. Wallahi in mun duba mun yi aiki da wannan abu, yana da kyau sosai. To yau disability is not inability.
Na'am.
Ina magana da yau na zama assistant director na GES. Na zama assemblyman na unguwa Bugado. Amma I'm disabled.
Wow.
With degree in medicine. So shi disability ba inability.
Inability, yeah.
What we need is a proper environment. We need the exposure. With support, insha Allah, we go higher.
Insha Allah.
Na kashe na da yan waye na ne. To Allah, bara ba abin yi ba.
Na'am.
Waɗansu sun ɗauki sun mai business. Mai shi yau ya yi bara har ya gini, amma bai sa ya bari. Ya bari sau 10 ana nuna. Don na sha je Kumasi sayan kaya. Kana bullowa sai na maka duban kamar almajiri. Sai na fidda list na, na so mu fidda miliyoyi, ina so abu kaza a daka kaza da sauransu. Sannan su san kama a wanga ake kaci kanshi.
Na'am.
To amma duka saboda duban yan uwa ake muna. So shi da Allah ina roƙon yan waye na, bara, bara mu daina, yana kaskantar da mu. Sannan kuma society na a recognize mu, a ba mu da proper environment.
Na'am.
Amma ina wata rana guda in bullo Accra, insha Allah na zo mu yi program da.
Ba damuwa, godiya muke, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Mahmud, bari mu shigo cikin gida kamin mu dasa aya. Bari mu wani fira tare da kai cikin minti 1. Mahaifiyanka ina take zama yanzu?
Mamobi.
Gidan kanta take? Menene tunaninka wata rana in Allah ya maka arziki, me kake son kai mata?
Yana da yawa.
Na farko shi wanda ya yi important.
Wanda ya important, ta samu gidan kanta.
Ta samu gidan kanta.
Masha Allah.
Menene sunan mahaifiyanka?
Sunanta Adama Mustapha.
Adama.
Mustapha.
Adama. Adama Mustapha ko?
Mustapha, eh.
Yau a zamana tsakanin ni da kai, na ɗau alkawali da kai, zan baka one plot of land cikin sunan Adama Mustapha. In an waye gari, in Allah ya maka arziki, ka gina mata gida daga karkaran kasuwar garin.
Na gode. Ban san me zan faɗi ba, like, I don't know. Kamar na mafalki.
Kamar kana mafalki. Ba haka nan ba ne. Yanda Allah ya so kenan. In Allah ya kai mu yau ranar Lahadi, sabon Lahadi war haka, na kawo takadan kasan nan in baka, wani Lahadi kuma a kai ka kan kasan a taya baka kasan nan. Jama'a, sunan shirinmu ga rayuwa, yau naka ne, gobe na wani. Allah da kanshi ya yi da kowa abin da ya ga ya yi mishi. Wannan dan uwa namu, sanin shi da ni bai kai wata 2 ba. Shi ya biyo ni ofisi na muka yi fira. Amma uwan nashi, burin shi, alheri da ta yi mishi, da yanda ta yi mishi, mu ma mun yi mata jinjina, Allah ya mata jinjina, Allah ya taya shi. Akan alkawali, in Allah ya yarda, sabon bakwai Ranar Lahadi za mu dawo da shi. Mun dawo da shi, za mu ba shi takadan kasa karkaran Kasuwan Garba na one plot. In Allah ya mishi dalili ya gina da mahaifiyan shi wajen kwana wata rana, mu ma mun taimaka mishi. Allah ya saka da alheri. Sabon Bakwai akwai fira da ya ce zan taba wajen. Ya ce yana shigowa wajen National Chief Imam Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, a waye gari sauran firan in mai samu ya kai mu za mu yi da ku. Kan haka daidai wannan lokaci muna mika gaisuwa na musamman na ta'aziyya zuwa ga mutan Fadama, musamman ma 'yan gidan Hajiya Babani, sai Babani na jikin National Chief Imam ne. Mutum ne da yake an waye gari kowa nata ne, kowa na son yadda take rayuwanta. Ta rasu, Allah jin kanta, Allah ya ramashe ta, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare ta. National Chief Imam da kanshi ya kira ni ya ce, "Papa, ban da Ladi yau, sabon Ladi za mu yi addu'an Babani. Saboda haka ana gayyatan jama'a, Allah ya bata aljanna kyauta." Kamin dasa aya, wani dan'uwa da yake son ya yi magana da mu, watakila ni na ba da kasa one plot, watakila shi ma yana da abin da zai muna kari. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Baba.
Na'am.
Ni ne Muhammad Jabir.
Oh, Sarkin Bisa na Greater Accra. Na'am.
Eh, ina kallon ka da yaron nan.
Na'am.
Eh, ina so ba, ni ma za a ba shi wani abu, maybe block.
Ka ba shi blocks?
Eh, watakila, eh.
Okay. Na san kai mai yi ne. Na san kai mai yi ne, na san ka yi. Sarkin Bisa, Sarkin Busanga na Greater Accra. Wato
Muhammad Jabir.
Muhammad Dabir, shi a zaman shi America ya yi, yau yana sarauta, shi ne wanda zamanin shi sarautan shi ya yi kyau, ya hada kan 'yan Bisa duka da suke kasan Ghana, ya kawo kuma ci gaba, saboda wayayye ne. Allah ya bar shi arziki na kudi, kuma Allah ya ba shi ilimi. Allah ya saka mishi da alheri. Ya ce shi ma zai duba ya supportin ka da blocks. Na san zai yi maka haka. Saboda shi, menene magananka na karshe kamin mu tashi?
Abin da nake son faɗi ba shine, abin da wadansu suke kan ce kamar future start tomorrow, future start tomorrow, future starts today. Abin da zan ce, in ka yi wani, fara tun yanzu. Fara tun yanzu. Abin da zan ce duka kenan, fara tun yanzu. Sannan kuma dan'uwayena, kar ku give up. Ku kama kanku da ikon Allah ya yi. Amma abu guda da ya fi ku sa a cikin rayuwanku kowane time shine addu'a. Ku kara Allah, ku bari bayan ku yi karfi, komai ya tafi da ikon Allah.
Ka ce min National Chief Imam body body ka ne, amma Sabon Bakwai mun taking shi from there. Saboda shi, a madadin abokan aiki na, shine cameraman na Redwan da kuma technician na Muhammad, Allah ya saka muku da alheri, da producer wanga show Mahmud, duk inda kake Allah ya saka maka da alheri. Mai wannan gida Alhaji Hamza Tanko, duk inda kake Allah ya saka maka da alheri. Allah ya maka tukuici da Jannatul Firdaus da kai da iyalanka duka. Wanga shiri ya zo ne ya ilmantar da mu duka baki daya, Allah kuma ya ba mu albarkacin shi. Jama'a, sunana Alhaji Papa Angola. Allah ya gwada muna Sabon Bakwai. Ba zan manta da producer wanga show ba. Na san in an yi duniya don Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama saboda shi aka yi. Za ka fi inda kake bi iznillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku bibiye shirin ga ranar Talata da safe karfe 10, sa'an nan kuma ran Laruba karfe 6:30 za mu kuma nanata muku. Sannan Sabon Bakwai za mu dawo da shi bawa Allah ga Mas'ud Zakari. Allah ya saka maka da alheri.